So, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da wuni, da fatan mun wuni lafiya. So alhamdulillah, kamar yadda na yi alkawari tun kwana 2 da suka wuce, na ce zan zo mana da update na bundle wallet wanda ya shafi bayani da dama. Wanda na ce zan muna bayani insha Allahu game da yadda ake verification, da yadda ake depositing, da yadda ake buy and selling, da swapping one coins to another, da kuma withdraw. So duba da na so in samu wallet ɗin da zan yi installation domin in yi KYC ɗin shi, bai samu ba. Kuma issue in deposit though har yanzu a ɗan kwai ɗan strategies ɗin da ba a kai ƙarshe ba. So sai na ga ya kamata in yi withdraw shi da ya zamana it is already complete, da kuma swapping from one coins to another. Wanda insha Allahu mutane wasu da dama sun fara fahimta abubuwan, wanda ma bai fahimta ba, to yanzu insha Allah zan mana yadda ake swapping. Firstly dai ka shigo a wallet ɗinka, idan ka shigo wallet ɗinka ya buɗe haka. So idan kana son ka yi withdraw directly, you just come direct to the withdraw point nan inda aka yi take an rubuta withdraw. Kana danna shi za ka yi selecting in withdraw P2P Express. Idan ka yi selecting in shi, za su nuno maka cewa ka yi setting in bankin da kake son ka yi receiving kuɗi. Let assume a ce baka seta ba, you just click the bank name. Idan ka yi clicking a bank name, sai ka zaɓi account ɗinka da kake so misali in kuɗin su zo. Misali yanzu ni ne in ce zan sa Access Bank misali, nan ko da yake wannan Access Mobile ne. Access Bank, Access Bank ga nan Bank Nigeria, sai in sa number 0736785800 da ka sa add account. In misali kun ga sun ce you have already have a account number saved, ga nan saboda ga nan ƙasa. So you just clicking shi kawai zan yi. Nan sun ce in sa nawa nake so misali in yi withdraw. So yanzu for example, duk da withdraw ɗinsu yana da limit na dubu wannan 5,000 ne zuwa sama. So yanzu let's say in ce 5,000, ina son 5,000. So sai ka sa continuation, kana sa continuation. To and already idan za ka yi abin da na manta in gaya mana, idan za ka yi wannan withdraw in, no need da sai ka yi withdrawal in coins ɗinka, ka yi sai da coins ɗinka daga currency zuwa naira, a'a, ba sai ka yi haka nan ba. Kawai duk coins ɗin da kake da kuɗi a cikin shi kawai za ka yi selecting. Yanzu idan kun diba a nan ina da BNB a nan, ga nan idan kun diba ina da BNB 0.36. So yanzu for example idan shi nake so in sayar, zan yi clicking under shi ko kuma ga wannan, so let me just use this BNB, sai in yi clicking cikin shi. Ina clicking cikin shi zai nuno min cewa the amount withdraw is 5,000, amount of BNB ga nan abin da nake da shi. So nan ga estimated price wanda zai yi, which is equivalent to 10.33 for one BNB yadda ake abin ganin shi. Sannan akwai rate of abin nan each dollar it is 485. So nan directly zan sa confirm payment. Kana danna confirm payment za su nuno maka your crypto asset will be converted to USDT. All reversal will be done in your what? In your wallet. Transaction can be take up to what? 3 hours. Sai ka sa confirmation. Da ka sa confirmation nan za su nuno maka ka sa pin. Kana sa pin ɗinka directly za su nuno maka abin ga ɗinka, me ake cewa, transaction ɗinka is successfully, za ka yi receiving in kuɗinka within 3 hours. So wani lokaci shekaran jiya ko da na yi cikin ma minti 15 kawai kuɗina suka shigo. Wannan shine simple way yadda mutum zai yi transaction ya yi withdraw in kuɗaɗen shi. So sai issue na biyu da nake son in yi akan wannan bidiyo shine yanzu for example ina da BNB amma kuma ina son in sayi ADA, ya zan yi? So kawai yadda za ka yi ba tare da ka sayar da wannan coins ba, tunda idan ka je sayarwa akwai charges ɗin da za su yi na sayarwa. To kawai kana son ka yi amfani da wannan opportunity ka sayi wani coins da wani coins. So yadda za ka yi, kawai za ka yi clicking in ADA. Misali yanzu ina son in sayi ADA, sai ka ce buy. Idan ka danna buy sai ka zo ka ce, suka ce nan "How will you like to pay for ADA?" Kamar ta wace hanya zan biya kuɗin da zan siya. Idan a Najeriya ne sai in saya. Amma yanzu ina so in siye shi da BNB ne, sai in ce na yi taking in currency BNB. So yanzu za su yi making in cewa ADA guda nawa nake so. Yanzu let's say kila ina son ADA ƙwara 20.
Misali ƙwara 20, which is equivalent to 0.08 BNB kenan. So kun ga nan sun yi making indicating na cewa either dole sai na sayi ƙwara 25 zuwa sama. So let me say ina son ma in sayi ƙwara 30. So ƙwara 30 kun ga which is equivalent to 0.12. Wow, this is too much. Let me just buy 25 saboda ina so ɗan yin example ne. So ina danna dole sai 26, sai ka sa next. Kana danna next, za a ce minimum trade of is 0.101, ga dai sauran bayanuka nan, ba wani fee ba komai, sai ka sa confirm. Kana danna confirming, kun ga yayi purchasing yanzu normally. So yanzu let me show you. Kun ga BNB ɗina ya rage from 0.25 to what? Kaga sauran percentage ɗin ya dawo a nan under other. Yanzu na yi swapping kenan from one coins to another. Wannan dai shine a taƙaice bidiyon da na yi ko na ce zan muku akan yadda ake withdraw da swapping from one coins to another. Insha Allahu zan yi mana bidiyo yadda ake depositing a wannan bundle wallet ɗin da kuma yadda ake complete KYC ɗin. Duba da KYC ɗin shi bai da wani wuya. Domin ƙarin neman bayani za ka iya tuntuɓa ta a 070 65 32 75 10. Ina godiya sosai.